بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، mai daraja mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Distinguished abinan Sanata Hassan Muhammad Nasiha Jarman Gusau, manyan sarakunan musulunci mu ƙarshen jagoranci mai martaba Sarkin Anka, dukkan waɗanda ke riƙe da mukamin siyasa ƙarshen jagoranci mai girma sakataren gwamnati da kuma shugaban ma'aikata a jihar ana fada gwamnati, dukkan ma'aikata ƙarshen jagoranci mai girma shugaban ma'aikatan jihar Zamfara, sauran 'yan kwamiti, manyan baƙi masu martaba, masu girma, mahaddata Alƙur'ani mai girma, manyan baƙi ɓangaren mata da maza, 'yan jarida, jami'an tsaro, sauran dukkan waɗanda suka halarto, ina muna sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya jama'atul muslimin. Kamar yadda aka ce in tattauna akan matsala a wannan muhalli na Alkur'ani mai girma, hakika gwargwadon hali da yake lokaci na ainihin gwada muna, za mu yi abun nan a gurguje, amma dai zan ɗan yi tsokaci akan wasu abubuwan da ya kamata shugabanninmu, malamanmu, iyaye, 'yan kasuwa, 'yan siyasa, musamman uwaye sarakuna da sauran dukkan magidanta, mu yi tsaye mu lura da waɗannan abubuwa waɗanda su ne za su kasancewa wato sanadiyar walwalewar matsalolin da muke ciki a yanzu. Na farko, Alƙur'ani mai girma, Allah maɗaukin sarki ya ce: Ar-Rahmanu allama al-Qur'ana, khalaqa al-insana, allamahu al-bayan. Ar-Rahman, Allah mai jinƙai mai rahama, allama al-Qur'an, ya sanar da Alƙur'ani mai girma, khalaqa al-insana, allamahu al-bayan, ya halicci mutum kuma ya sanar da shi bayani. Dukkan abin da muke buƙata na rayuwarmu ta inganta a duniya da lahira yana cikin Alƙur'ani, kuma duk wani bayanin da zai sa mu tsira duniya da lahira yana cikin Alƙur'ani. Allah madaukakin sarki ya ce: inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira wa anna alladhina la yu'minuna bil akhirati a'tadna lahum azaban alima. Allah ce hakika inna hadha alqur'ana, wannan alqur'ani, yahdi, yana shiryawa, lillati hiya aqwam, ga hanya wadda ke madaidaiciya, wa yubashshirul mu'minina alladhina ya'maluna salihat, yana yin bushara ga mu'minai waɗanda suka aikata aikin ƙwarai, anna lahum ajran kabira, haƙiƙa suna da lada babba mai girma, wa anna alladhina la yu'minuna bil akhirati, kuma yana tsoratarwa ga waɗanda ba su ba da gaskiya da lahira ba. Allah ya ce a'tadna lahum azaban alima, mun tare da azaba mai raɗaɗi gare su. To za mu ga cewa shirya Alƙur'ani mai girma zuwa ga hanya madaidaiciya yana da alaƙa da abubuwan da Alƙur'ani ya ishara a zuwa a kansu, tun daga neman ilimi da kuma aiki da shi. A cikin shiryar da Ƙur'ani ya yi nuni zuwa gare ta, ayoyin farko da suka fara sauka a Alƙur'ani mai girma suna ishara zuwa ga neman ilimi. Allah maɗaukin sarki ya ce: iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram, alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Wayannan ayoyin suna ishara zuwa ga muhimmancin neman ilimi gabanin ayi kowace irin ibada, kuma gabanin ayi kowane irin aiki. To daga nan za mu ga cewa inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, shirya da Qur'ani ya fara kawowa ita ce neman ilimi. Duk wata nasara da za a samu tana da alaƙa da neman ilimi. Duk wani cikas da za a samu yana da alaƙa da jahilci. Ƙur'ani ya yi magana cewa alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Wayannan ayoyi su ma guda biyar suna magana akan matsayi da daraja ta ilimi, wanda sai da shi ne za a yin aiki a samu nasara duniya da lahira. Misali, da Allah ya magana cewa zalikal kitabu la raiba fi, wannan littafi babu shakka gare shi, babu kokonto, hudan lil muttaqin, shiriya ne shi ga masu tsoron Allah. Sai Allah ce alladhina yu'minuna bil ghaibi, masu tsoron Allah nan su ne ke da ba da gaskiya su yi imani da gaibi, abin da duk Allah ya faɗa za a yi duniya da lahira, wanda attahe da wanda ya wuce Allah ya faɗe shi, kuma su wa'annan da adda bin shari'ar Qur'ani sun yi imani da wannan. Wa yuqimuna salata, suna kuma tsaye da sallah. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, suna kuma ciyarwa daga arzikin da mun kai musu, ma'ana suna ba da sallah, suna ba da zakka. Yadda suka yi imani da kalmar shahada, sun kuma yi imani da sallah, kuma suna ba da zakka. Wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik, haka nan kuma su ne ke ba da gaskiya da abin da muka sauka gare ka da Alqur'ani da abin da muka sauka gabanin ka na littattafai ga annabawan da suka gabata. Wai abin nan, sannan kaga nan sai Allah ya ce wa bil akhirati hum yuqinun, kuma sun yi imani da ran lahira. Nan ma shika-shikan imani sun kammala, ga ainihin magana ta ainihin tauhidi, ga sallah, ga zakka, sannan kuma azumi ya shigo ciki, sannan kuma ga maganar imani da Allah da ran lahira da annabawa da manzanni da littattafai. Duk wannan yana cikin shirya da Qur'ani ke shiryewa zuwa gare ta, kuma dukkan ta sai an fara samun iqra bismi rabbikal ladhi khalaq gabanin a ci aqimu salata wa atu zakata da sauran ayyukan ibada. Al'amuran addinin musulunci gaba ɗai ya Qur'ani ya ishara zuwa gare su, suna jawo hankalinmu zuwa ga ɗabbaka abubuwan da manzo Allah ya koyar a cikin shirin Alƙur'ani mai girma. Akwai hadisai da yawa wanda ke ishara zuwa ga wannan. Akwai hadisi Abu Malik al-Ash'ari radiyallahu anhu, wanda malaman hadisi irin su Ad-Darimi da Imam Ahmad a cikin Musnad da su rawaito shi. Imam Muslim a cikin Kitabu Dahara shi ya kawo wannan hadisi, shine na ɗaya a cikin wannan babe, kuma shine hadisi na 79 cikin hadisin da Imam Muslim ya ruwaito ingantattu. Yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa at-tahuru shatrul iman, walhamdulillah, abin subhanallahi tamla'ul mizan, walhamdulillah, subhanallahi walhamdulillah tamla'ani aw tamla'u ma bayna as-samawati wal ard, was salatu nurun, was sadaqatu burhanun, was sabru diya'un, wal qur'anu hujjatun laka aw alayk, kullu an-nasi yagdu faba'i'u nafsihi wa mutiquha aw mubiquha. Sahih. Wannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wato ad-duhuru shadarul iman, tsarki shine shadari, shine wato yanki na imani. Shadara kamar a ce an raba abu biyu ne, imani gaba ɗaya tsarki shine rabi, don babu ba a sallah sai da tsarki. Idan babu tsarki babu sallah, in babu sallah babu zakka, ba hajji, ba azumi. Kenan duk wanda tsarki ya kucce mawa, ya zan bai sai da ake taimama ba, bai sai da ake alwala ba, bai sai da ake wankan janaba ba, bai sai da ake wankan haila ba, ba sai da ake wankan nifasi ba, ba wani sanin abin da ka'idodi na tsarki, to sallah babu ta. Idan babu sallah ba dukkan ibadodi. To manzo Allah ya ce duhur shaɗar iman, domin mi ga shi ne ginshiki na imani din. Sannan abin nan wa subhanallah, ita kuma subhanallah tamla'ul mizan, wato ina tasbihi bayan an yi tsarki yana cika mizani da aiki da awon aiki na lada. Wa subhanallahi walhamdulillah, sannan subhanallahi da alhamdulillah mai yin su ko yaushe, tamla'ani, su ma suna cika mizani, ko kuma ladar su tamla'u ma bayna samawati wal ard, tana cika abin a tsakanin samai da ƙasa. Sannan manzo Allah ya ci gaba da cewa as-salatu nurun, sallah haske ce. Sallah ba ta zama haske sai akwai tsarki. In akwai tsarki, sallah ta zama karɓaɓɓa. Idan mun dibi littafan fiqihu, Qurtubi a cikin manzuma yana cewa inna salata khadruha azimu wa babuha khussa biha ulumu, qila hisna ashar alfa mas'ala mawjudatun fi kutubin mufassala, qad jama'at daharatul ala'i alfan bila shakkin wa lam tira'i, zakara za Muhammad al-Arabi Abin nan zakar Muhammad Arabi, wato ya ce sallah babban al'amarinta mai girma ne, domin an ce tana da ainihin wato matsaloli guda 12,000. Tsarki yana da matsala guda 1000, wato qad jama'at taharatul ala'i alfan bila shakkin walam tira'i. Shi tsarki kawai yana da matsala 1000. Wato ya ce zakara za Muhammadu Arabi khizanatul ilmi wa qutubul maghribi idh kana ahlan li ulumi dini wa sara za ra'ayi min tamkini. Wannan yana gwada mu kowane musulmi, namiji da mace, babba da ƙarami, wajibi ne a nemi ilimi, a samu tsarki, sallah ta zama karɓaɓɓa. As-salatu nurun, manzo Allah ce sallah haske ce. Idan mutum na sallah ba ta zama haske gare ba, bai ganin inda za ya, bai san inda ya hito ba, al'amura sun dagule mai, yana cikin baƙin ciki da damuwa, to ya tuhumci tsarki nai, sannan ya gano shi sallar ta karɓu. Domin manzo Allah ya riga ya faɗi sallah dai haske ce. Kisa shi manzo Allah idan al'amari ya kuntata mai, ya samu damuwa, idza hazabahu amrun badara ila salah, ya al'amari ya dame shi sai ya gaggauta zuwa yin sallah, don as-salatu nurun. Don haka duk wanda ya samu matsala ko damuwa ko baƙin ciki, ya alwala ingantatta, bayan ya tsarki, ya sallah raka'a biyu, ya roƙi Allah, Allah zai yaye mashi. Don manzo Allah ya tabbatar da sallah haske ce. Sannan kuma tasbihi na subhanallah, abin nan sadaka burhanu, hujja ce. Kun ga yin sadaka bayan an sallah karɓaɓɓa, to akwai hujja wanda zaka samu matsala ta walwale gaba ɗai, kuma a wurin Allah kana da matsayi babba. Sannan wa sabru liya'un, hankuri haske ne. Shi kuma ya nuna cewa liya'u da nuru bambancin su, haske wannan nuru shine wanda ka haskawa ba tare da ainihin wata hitila ba, shi kuma liya a kawo wani abu da zai haska shi. Wannan ya gwada cewa duk wanda ka sallah ingantatta yana kuma yin sadaka, to kuma ya yi hankuri, duk abin da ya gani yana cikin damuwa, Allah zai yaye mai shi. Sannan manzo Allah ce alqur'anu wal qur'anu hujjatul laka aw alayk, alqur'ani hujja ne gare ka ko kuma akan ka. Menene bambancin laka aw alaika? Ƙa'idar larabci tana nufin in ka ce laka, wannan lam na mallaka ne, yana nufin ka mallaki abin da za ka amfana da shi. In kuma an ka ce alaika, wannan ala ɗin in ta sauka ga suna tana tabbatar da cewa an ɗora ma wani nauyi wanda za ka ɗauka, wanda aka bin ka bashi. Yasa Allah maɗaukakin sarki huɗu cikin Qur'ani, cikin Alƙur'ani, suratul abin Baqara ƙarshe, ya ce laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Laha ma kasabat, alaiha maktasabat. Kun ga bambancin laka, laha, alaika wa alaiha. Don haka Allah ya ce man amila salihan fali nafsihi wa man asa'a fa alaiha. Wanda aikata aikin ƙwarai ga kai ne alherin zake, wanda ya mugun aiki to akan kai ne abun zai koma. Don haka wal qur'anu hujjatul laka aw alayka. Wannan hadisi ingantacce yana jan hankali, yana ishara zuwa ga kahin a tuhumci kowa da rashin kyautatawa, da rashin adalci, da rashin riƙon amana, da rashin gaskiya, a fara tuhumar masu karanta alƙur'ani, makaranta alƙur'ani, hafizan alƙur'ani, masu koyon alƙur'ani. In an karasa gaskiya da amana da adalci da ainihin aikin ƙwarai da biyayya zuwa gare su, to ƙur'ani ya zama hujja a kansu, ba hujja gare su ba. Wanda kuma ya samu ƙur'anin ya yi aiki da gaskiya da riƙon amana da adalci da ɗa'a da biyayya, ƙur'ani ya zama hujja garai, zai kasance mai alhairi duniyar lahira. Man ja'ala qur'ana amamahu qadahu ila aljanna, wa man ja'ala qur'ana khalfahu saqahu ila nar. Duk wanda ya sa ƙur'ani gaba gare shi, ƙur'ani kai mashi jagoranci, ya jagorance shi duk inda ƙur'ani ya ce ayi yayi, inda ƙur'ani ya ce a bari ya bari, ƙur'ani zai jagorance shi zuwa aljanna. Wanda kuma ya bar ƙur'ani baya, ya haddace, ya karance, ya kidaye, amma aiki nai da shi da jahili ɗai, ƙur'ani zai tunkuɗa shi zuwa ga wuta. Don haka ƙur'ani hujjatu laka aw alaika. Idan ka yi karatu, ƙur'ani hujjatun laka. In ka zana da jahilci, ƙur'ani hujjatun alaika. In ka yi da'a, ƙur'ani hujjatun laka. In ka yi tawaye, ƙur'ani hujja alaika. In ka yi adalci, ƙur'ani hujja laka. In ka yi zalunci, ƙur'ani hujja alaika. In ka ci amana, ƙur'ani hujja alaika. In ka yi riƙon amana, ƙur'ani hujja laka. Dukkan rayuwarmu gaba ɗaya mu auna ta da wanga hadisin, za mu ga cewa tana nan ciki. Duk sanda muka ga mummunan abu ga kanmu, mu mun ka jawo shi, ƙur'ani ya zama hujja a kanmu. In mun ga alhairi ko mu mun ka jawo shi, ƙur'ani ya zama hujja gare mu. Kullul ulumi siwal qur'ani mushkilatun illa al hadis Wa illa fiqh fi dini al-ilm ma kana fihi qawlu haddathana wa ma siwa zaka waswasu shayadini. Dukkan ilimi, komi ka karanta, komi ka sani, in ba Qur'ani ba, ba sunna ba, ba littafin shari'a ba ta musulunci, ka bata lokaci ga banza, don za ka ƙara rayuwarka, lahira ba su da unhwani, kuma duniya ba su da unhwani. Abinda ilimi, ka ce Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Duk ilimin da bai da hujja ga Allah da manzon Allah, labarin duniya ne, kuma waswasin shaiɗan ne. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.